To wannan kullum muna bayani, kuɗin zamanin nan fulus ba riba a ciki domin babu jinsi, ba riba a ciki domin babu jinsi. Nan mutum ne zai kai miliyan 1 a bashi 900,000, a bashi sabon kuɗi don yana tsoron kada
ya yi asara.
Kada ya asara. Wancan shi kuma ya san inda zai samu. In kuma baka bi ba, ka je banki ka yi ta kwanaki kana jira ko? To shin wannan aikin da ya zo maka da wahalar da ya yi da ya samu maka kuɗin da fitar da kai daga kunci, duk ka ce bai da kuɗi? Eh? In mutane suna son su gudu daga irin wannan, su ce kawo miliyan in baka miliyan, amma kawo 100,000 kuɗin aiki, shikenan. Ba dai kafa baya ba, me nake cewa? Eh, kun ga musu cinya ba kafa baya ba, shikenan huta.
Malam ya ƙara fahimce mana cewa shin wannan kuɗin da ake yi, saboda malamai yanzu sun shiga su ne ta bayanin cewa wannan ƙarin da ake yi riba ne.
A'a, ta yaya zai zama riba?
Yawwa.
Domin riba sai cikin jinsi, riba sai cikin jinsi. Na ɗaya, wannan takarda ja, wannan takarda mai fara, jinsu su ɗaya? Jinsu su ma ba ɗaya ba ne. Wannan an rubuta maybe 100,000, wannan an rubuta dubu, wannan an rubuta 500 biyar ko 500 biyar, nan dubu ko nan 500 biyar, guda nawa? Guda biyu. Domin in kama musu magana sai su ce ai jinsi ne, tun da rubutun ne jinsi. Haka suke cewa. Bari mu bi su, rubutun ne jinsi, mun ji rubutun jinsi, mun ji, mun yarda. Wannan taslim na jadal ne da Annabi Ibrahim ya gaya ma inna Allah ya mene ya ti bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi inna Allah yuhyi wa yumit. Qala ma shi ma ya ce ana uhyi, sai ya gan an bi akan rayuwa ba za a fahimci juna ba, a je akan abin da ba za a fahimta ba. To abin da zai a fahimta, ma'ana nan sun ce jinsi, abin da aka rubuta a takardar shine jinsi kenan. In haka ne, ya halatta kenan ka ba da takarda ɗaya mai 1000 ko a ba da takarda biyu mai 500 ko? Domin jinsin nan da wannan jinsi ya mai
bambanta.
Ya bambanta. Ashe rubutun suke bi ba ainihin takardan ba. Domin ka ɗauko takardan da ta 500 da ta 1000, in ka haɗa su ya suke? Girman su ɗaya ko? To yin zinari ne sai ya zama girman su ba zai zama ɗaya ba, domin akwai riba a ciki. Ƙarin girma, ƙarin girman shine riban. In kuma shinkafa ne, girman su ba zai zama ɗaya ba, ƙarin awo shine riban. Kun fahimta? To a zinari ƙima shi daban-daban, akwai 18 karat, akwai mai 24 karat. Inda zinari ne sai ya zama nauyinsu ɗaya, ba a kula da ƙimar shi, sai ya zama mai. In shinkafa ce, akwai 'yar Thailand, akwai 'yar ina, kuɗinsu ɗaya? Ba kuɗinsu ɗaya ba ko? To ba a duba kuɗin ƙimar shinkafa ka, sai dai ya zama sa'i ɗaya da sa'i ɗaya, awo ɗaya da awo ɗaya, loka ɗaya da loka ɗaya. In an samu ƙarin loka, wannan ƙarin shine mai ba a kula da ƙimar ko? To in ka ɗauko ₦1,000 da ₦500 ko, ƙimar ce ta bambanta ko? Amma takardar fa, to akwai riba a ciki kenan. A maganarsu, wato ma'anar shi kenan ba za ka iya ba da 500 biyu a baka 1,000 ba, domin an samu ƙarin takarda nawa? To wannan a wurinsu wannan ƙarin nan riba ne. Amma an kace musu riba ne, sai su ce a'a, ba riba ba ne. Sai ce me yasa? Su ce a'a, domin ai ƙimar ce. To ai riba ba ta shiga cikin ƙima, domin mun ga shinkafa mai ƙima mai tsada da shinkafa mara tsada, Ɗaya ta fi ɗaya kima, amma an ce in kwano ɗaya ne kwano ɗaya, ba komai, ku yi ba riba. Ko da yake wannan kima ta fi yawa akan waccan. Ashe kenan riba ba ta shiga cikin kima, riba tana shiga cikin jinsi. Saboda haka a takarda me yasa ba ku sa riba cikin jinsin takardar ba? Domin shi ne naqdil illa. In mutum ya zo maka da abu, ka bashi da hujjar shi ya gane ba haka ba. Saboda ka ba komai, kuma hanya ce ta taimako.